Barkamu da maraicen yau 27 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen talikai Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Muna a wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu a cikin birnin Sokoto a shiyar Polo Club. A jiya mun ƙare Suratul Buruj, yau kuma za mu shiga wata sura mai suna Suratul Tariq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
To, wannan sura ana ce mata Suratun Tariq, kuma an sa mata suna saboda an ambaci Tariq a cikinta, kamar yadda za mu gani. Ita ayoyinta 17 ne cif. Allah ce, Wasama'i wa Tariq, ina rantsuwa da sama, ita wannan sama wadda muke gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sama da yawa a cikin Alƙur'ani, wurare da yawa. A amintum man his sama'i, ga sunan wurare da yawa. Wani wuri ambaci su da as-samawat. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan, da sauran wurare da yawa. Sannan ya ambaci sauran halittu na sammai, rana, wata da tamrari, kamar cikin surorin sun gabata duk mun ga wannan, kuma ya yi rantsuwa da su. To nan sai ya keɓe wata halitta bayan sama ɗin wadda ita ma ya koma ya rantsuwa da ita. Bayan rantsuwa da sama ya ce wasu sama, ina rantsuwa da sama, sannan wa tariq, ina rantsuwa da tariq mai ketowa da dare, shine tariq. Malamai na cewa ana iya ce ma alkawakib tamrari, ana kiransu at-tariq, at-tawarik, saboda suna hitowa da dare, a gansu da dare kuma da rana su ɓace ba a ganin su. Ko kuma shina yiwa at-tariq ɗin guda ne, a gan shi yanzu, in an jima kuma ya ɓace. To amma Allah subhanahu wata'ala da kansa ya fassara mana menene at-tariq, zaka ba da buƙatar wasu fassarori da yawa na mutane. Allah ya ce ina rantsuwa da sama, sannan wa tariq, ina rantsuwa da at-tariq. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma tariq, me ya sanar da kai abin da ake kira at-tariq? Ko ka san shi? Ka san menene at-tariq? Kamar ka ce baka sani ba, sai Allah ya ce annajmu thaqib, tamraro ne mai tsananin haske. Wannan sai nuna maka kenan at-tariq tamraro ne guda daga cikin yawan tamrarin da ke cikin sama, kuma tamraro ne wanda an mai haske da yawa. Sukan ce ga magana saƙiban najm, wato tamraro ya yi haske, idza adaa, idan ya yi haske ya haskakar da sama. Wato nan tamraro as-saqib ay al-mudi, mai haskakewa, mai yawan haske. To wannan tamraro mai haske wani tamraro ne kenan, shi ma malamai sun yi ta bayani a kansa. Imamu As-Suddi yana cewa yana nuhin cikin tamrarin da ake jifa shayaɗin da su. Allah ya ƙawata sama da tamrari. Wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce mun ƙawata sama duniya wannan da muke gani bi masabiha, da hitillu, su ne ɗin tamrarin.
Sannan mun sanya su rujuma, abin jiwa ga shaidannu masu takawa su je su yi sata jin umarnin da ake ba mala'iku, kamar da hadisi ya tabbata mana a cikin Bukhari da sauran littafan hadisi cewa kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shayaɗin sukan taka, wannan ya hau wannan, wato wannan ya ba wannan dallo, sai su sauraro umarnin da ake ba mala'iku. To idan wannan tamraron ya halbe guda, sai su roshe. Kahin su rede gaba ɗaya, shi shayaɗi na ɗin wanda ya ji jin ya je shi ga na ƙasansa, shi kuma ya jefa ma na ƙasa, shi ma jefa ma na ƙasa, har na ƙasan sai ya jefa shi ga kunnen boka. Na haka wata ran da yawa boka zai bugun ƙasa sai ya faɗi gaskiya ko? To in yi gaskiyan nan guda, saboda samun ilimi daga abin da mala'iki ya jiya abin da za a yi, to sai ya ƙarya 1000 a cikinta ko ƙarya 100 a cikinta. Shi yasa haka ganin mahi yawan bokaye maƙaryata ne, amma duk wanda aka cewa wane abin nan ne kasta'un ne, in ya faɗi to gaskiya guda ce yayi. Da ya gudan nan shikenan ya zama mai gaskiya ko yaushe. Daga sai ta cin abin nan a dukiyar mutane da ƙarya. To Suddi ya ce wannan tamraro yana cikin waɗannan tamrarin da ake jihar shaidannu da su. Wasu kuma na cewa ba su ba ne, daga dai fassarar malamai da yawa game da wannan tamraron. Wasu na cewa tamraron da ke hitowa ne bayan sallar asuba, wanda muke kira gamzaki, munan mukan ce mai gamzaki ko? Ko a ce surayya, irin wannan tamraron wanda mai kamar bin nan chandelier, irin wannan mai ɗiya da yawa. Me ake kiransa da Hausa? Tamraro kuna ganin shi mai ɗiya da yawa ko? Kaza da ɗiyanta, eh, Hausa ƙauye. Mutumin yana hake. Sai ƙauyawa ke ce wannan tamraron ƙasara, to ba ƙauye ba ne ko? Sai a ce kaza da ɗiyanta. To wannan tamraron shine surayya. Wasu na fassara cewa wannan shine tamraron da Allah ya yi rantsuwa da shi a surayya. In gane? To ala ayi halin dai wannan ya nuna tamraron da Allah rantsuwa da shi a tsariƙ ne mai kutsowa da daddare. Domin abin da ke tahowa da daddare to shi ake kira a tsariƙ. Don haka ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce na ha an ya tadarraqa ar-rajulu ahlahu turuqan. Wato Annabi ya hana mutum idan ya tahiya ya dawo shi afka ma iyalinsa da daddare, kada ya yi wannan abu. Ma'ana kenan ya atihim faja'atan bil laili, kada ka je wurin tahiya cikin dare ka afka ma iyalinka an rufe garka haka ma kwankwasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tahiya ya dawo da daddare to zai zama masallaci ya kwana, sai da sahi hantsi yayi sannan ya shiga gidansa, saboda kai gaya ga ƙoƙarin rufa ma dan uwanka asiri. Mun gane ko? To Allah ya rantsuwa da wannan annajmu saqib, ya ce wa ma adaraka ko annajmu saqib. To Allah ya rantsuwa da waɗannan abubuwa guda biyu, was sama'i sannan wat tariq, da sama da wannan tamraron mai kutsuwa da daddare. To abin da an muhalli shahid ko kuma abin da an rantsuwar wadda Allah ya yi jawabul qasmi, ya ce in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, ko kuma wata ƙira'a in kullu nafsin lama alaiha Hafiz bi takhfif. Wato haƙiƙa kowace rai, ai kullu nafsin kowace rai, alaiha min Allah hafizun, tana da mai gadin ta daga wurin Allah. Nan babu istisna'i, kullu nafsin, duk abin da ke da rai. Wannan ya haɗa mutane da ma abin da ba mutane ba. Kenan ashe kowane mutum ana gadinsa. Duk inda hake akwai mala'ikun da ke bai da kai, suna saddada ka ga al'amura. Idan Allah ya yi hukumta wata ƙaddara ta same ka, sai su jaye, su baka wuri wannan lokacin, sai ƙaddarar ta faru. Amma su za tunkuɗe maka wani abu na ƙaddara idan ya zo. Illa malamai na da bambancin ra'ayi game da waɗannan mala'iku. Wasu na cewa guda biyu ne ke biyar mutum, wasu na cewa sun yi guda biyu. Akwai ma malaman tafsirin da ke hikayatu cewa kowane mutum guda yana da mala'iki 160 da ke biyarsa. Ga kowace halitta taka an wakilta wasu mala'iku masu kula da ita. Masalan ga abin da ya shahi gani, Gani wannan na ido, akwai mala'iki bakwai da ke tsaron ganin ka kurum. Mala'iki bakwai, waɗannan na tsaron ƙamshin da kake shaƙa, wannan na tsaron ƙafafunka, wannan na tsaron hannuwa, wannan na tsaron mi. Allah cikin hikimarsa ya sanya waɗannan mala'iku da darajarsu da komi su zan hadimai ga ‘yan adam. Su ke kawo ruwan sama, su ke kawo arziki su ba mu, su ke gadin mu daga abin da zai same mu, duk darajar su ɗaukakar su. Don haka Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam, mun darajantar da ɗan Adam. Shi ke abba girma da kansa ba, amma yana da daraja, yana da ƙima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga waɗannan halittu da ba su saba ma Allah, amma sun dawo suna muku hidima. To kowace rai alaiha hafiz, akwai mai tsaro a kanta. Sannan ba wannan aya kaɗai ba, ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wannan cewa lalle jama'a ko kuma halittu duka to akwai masu tsaronsu. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza. Allah shine ƙahir, mabuwayi. Alƙahiru wanda ke sa a yi tilas in ana so in ba so, shine ƙahiru, mai tilasta a yi abu, tilas ka yi kwana, tilas ka ji yunwa, tilas ka yi masassara, tilas ka yi talauci, tilas ranka ya ɓaci. Ba mai sanya wannan sai wanda ke ƙahiru, shine ƙahar, mai sanya abu shi zan yadda yake so. Sifa ce wadda Allah kaɗai ya kaɗaita da ita. To shi wannan ƙahiru fauka ibadihi, yana saman ibadihi bayansa duka. Allah baya tare da mu a nan bizzat, wa huwa ma'ana bil ilm, yana tare da mu da ilminsa, amma ba da zatinsa ba. Da zatinsa wa huwa fawqa al-arsh, ar-rahmanu ala al-arshi istawa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah qaharu yana saman dukan bayansa, kuma fauqa a nan ƙadaran wa zatan, da daraja da zati duka bai tare da mu. Don haka Allah ba shi ƙasa tare da mu, amma yana sama sama al'arshinsa. Shi amma annahu al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza, yana aikowa daga can, yana aiko muku hafaza, masu gadin ku. Yudabbiru al-amr min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana. Yudabbiru al-amr, Allah yana tsara al'amurra min as-sama'i daga sama, mun gane ko, ila al-ard zuwa ƙasa. Sannan bayan tadabirin al'amarin, mala'iku su tashi daga ƙasa su taka zuwa gare shi a cikin tahiyawa take gwargwadon aya ta ce 50 alfa sana ko ga wata aya, waccan kuma ta cikin hajji ta ce alfa sana ko shekara 1000. To ala ayi halin dai Allah yana aiko matsara suna gadin mu. Mun karanta ga aya da ta gabata, suratul Infitar, Allah yana cewa wa inna alaikum lahafizin, ya sifanta su ya ce kiraman katibin, masu daraja ne, masu rubuta duk abin da kun kai. Sannan ga wata aya Allah yana cewa lahu mu'aqabatun min bayna yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu. Yana da mu'aqqabat. Mu'aqqabat su ne masu gadi, masu taqibin duk abin da kai, suna biye da kai, duk abin da kai suna rubuta, shine taqib. Su rubuta, suna tunkuɗe ma abin zai same ka, suna saddada ka ga hanya, su ne mu'aqqabat. To kowane mutum yana da waɗannan mu'aqqabat a gabansa da bayansa, ya hafazunahu, suna tsare shi daga musibu idan sun zo ko wani abu. Sai abin da Allah ya kaddaro ya same ka tun fil azal, to wannan ba makawa, ko mala'ikun sun zo za su jaye wannan kaddara ta same ka. Don haka ga wani asar manzo Allah ke cewa ku girmamar da waɗannan matsara gare ku, waɗanda aka tare da ku a koyaushe, kiraman ne katibin, masu daraja ne. Kada ka kai su inda ba aikin daraja ba, ba su jaye muku sai wuri biyu kawai. Lokacin abin nan Saduwa da iyali da lokacin kewayawa ya wuce. Amma da kun ƙare za su dawo suna biye da ku, za ka ku girmama su. Kowannen ku zai yi wanka, to ya yi abin nan, akwai sutura ga jikinsa, ko ka sanya tawul, ko ka sanya wani shamaki ya shamakance ka, ko kuma ɗan uwanka ya ma sutura da zane. A da da babu wadata, sai abin nan a sa zane, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, mutum ya wanka. Haka ake yi a da, ba yauce, ba abin nan gine-gine. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, shine wannan raqab, kiyayewa. Don haka Allah ya tsara wannan halitta tsarawa, kuma ya tabbata mana cewa nan kowace rai to akwai mai tsaro gare ta. Kada mu yi wasa da wannan. Ya zo a cikin hadisi daga hadisin riwaya Bukhari da Muslim, daga riwaya Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an, yana cewa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. Wato mala'iku na kai da komo cikin ku, waɗannan su tahi, waɗannan su dawo. Mun gane, masu amsa aiki kenan. Mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar, akwai mala'ikun dare, sannan akwai mala'iku na rana. Wa yastabi'una fi salatil fajri wa salatil asr, sai su haɗu tare a wajenku a lokacin sallar alfijir da lokacin sallar la'asar, lokacin karɓar aiki da lokacin amsa aiki, waɗannan lokutan guda biyu. Summa ya aruju, sannan su taka su ta inda wanda ya aiko su, Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce summa ya aruju allazina batu fikum, sai mala'ikun da sun ka kwana a cikinku sai su taka su tafi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, ya yi sani bisa ga mala'iku, tambaya ne ta mulki. Kaifa taraktum ibadi, ya kun ka baro bayina? Fa yaquluna, sai su ba da amsa su ce ya Ubangiji, taraknahum wa hum yusalluna, mun bar su suna sallah. Wa atainahum wa hum yusalluna, kuma mun zo karɓar aiki mun iska suna sallah. Don haka waɗannan lokuta guda biyu, sallar alfijir da sallar la'asar, ka yi ƙoƙari waɗannan lokuta ka zan kana raya su da ibada. Kada ya zan lokaci ne na wasa gare ka. Da da shaidan ya hana mu da ribantar da yawa daga cikin waɗannan lokuta. Wani za a yi kiran sallar subahin har a gama yana kwana yana hansari, ko da waya ta ƙararrawa sai ya kashe. Don haka mala'ikun za su amsa aiki za su rubuta mun bar shi yana kwana. Waɗanda sun ka amsa su ce mun amshi aiki gare shi na kwana har da hansari. A lokacin sallar la'asar, in ba aniya ba, kana wurin ƙwallo ko wurin dambe ko wurin hafi me hafi sallah da kuke yi bayan sallah, ana raye-raye da kide-kide. To waɗannan lokuta guda biyu lokuta ne masu tsada wanda ya kamata mala'ikun da ke tare da kai su iske ka a wurin aikata alheri. Allah ya ba mu ikon kiyaye yau. To Allah ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafizun. Bayan wannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya jawo hankalin mutum don ya dibi halittarsa, ya dibi yadda take. Allah ya ce fal yanzur lil insan, mutum shi.
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر.
To Allah ya ce fal yanzur lil insan, mutum ya kamata shi yi dibi. Al insanu a nan ismu jinsi, ya haɗe kowa, kowa ya dibi. Ba wai al insanu nan kafiri ba, a har musulmi har mumini, kowa shi dawo shi yi dibi. Mimma khuliqa, shin da me muka halicce shi? Kowane ɗan adam, kowane mutum ya dawo shi tambayi kansa, Mimma khuliqa, daga mi an ka halicce shi. Ya gabata a suratul insan, Allah yana cewa abin nan, eh? Ban ji ba. Inna khalaqal insana, ba kahin sannan. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa. Allah ne mutum wanda bai da tunani. Min ayyi shay'in khalaqa, daga mi mun ka halicce shi, daga mi. Can Allah sai ya ce min nudufatin khalaqa. Ya faɗi ƙarara daga ɗigon mani muka halicce shi. Nan Allah ya ce fal yanzu lil insan, mutum shi dibi mimma khuliqa, daga mi muka halicce shi. Ya diba ya gani. Nan ana son a ɗan adam ko mutum shi dibi rauninsa. Wato tambihun ne ala da'af, ala da'afi abin nan al'insan, mutum ya dibi rauninsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga me muka halicce shi? Ai min ayyi shay'in khalaqahu Allah. Daga wani irin abu ne Allah ya halicce shi da za a Allah ce ma bari ka ƙi bari, yi ka ƙi. Kana tsammanin Allah bai iya kama ka ne? To baka da wani girma ko wani ƙarfin da Allah bai iya kama ka, rauni ma gare ka. To sai Allah ba da amsa ya ce khuliqa min ma'in dafiqin. Khuliqa, an halicce shi, shi mutum in bai sani ba, min ma'in, daga ruwa, dafiqin, mai zuba, mai tunkuɗa juna wajen fita. Wato mun halicce shi daga ruwa mai tunkuɗa juna, ma'in dafiq, mai tunkuɗin juna, ai madfuqun, mai abin nan halbin junansa wajen hita, shine maniyi a lokacin da yake hita. Wannan ya nuna maka kenan daga waɗannan ruwan, to daga nan aka halicci mutum, kuma ita ce farkon halitta, ita ce farkon halitta. Huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda ya farar da halitta daga maniyin a cikin jikinka, kuma shi zai mayar da kai. Mayasuwan ma ta wuya, saboda da ƙagawa da mayasuwa wahi wuya, in har akwai wuyan. Ƙagawa ta wuya, ka ƙaga abu babu shi, ka samar da shi, ka koma rosa shi, ka mayar da shi, in akwai wuya wahi wuya? Ƙagawa. To mayar da ɗan adam, bayar da mutum a hawanu alaihi, ta yi sauƙi bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ka dibi waɗannan ruwan, min nuɗufatin, daga Allah ce min ma'in dafik, ba fa cikin jikinka suke zube galam galam ba. A lokaci guda Allah zai halitta su. Sadda ka za ka zubar da su, sannan za a halitta su. Lokacin wannan ƙoƙarin da hake yi, sannan za a halitta abin, sannan su hito. Wake da ikon yin wannan in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala? Ba honho ba ne an yi ma shi da ka buɗe su tudu. Kai ma an tambaye ka ina suke, ba ka iya hudi, ba ka iyawa. Don haka A'amash ga fassararsa yakan ce nan inda Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiqin, an halicci mutum daga ruwa mai tunkuɗa juna. Da aka ce min ma'in dafiq, ruwa, ba a nuna ruwan mace da ruwan namiji ba, ruwa dai an ka ce kawai. Amma aya insan, Allah ce mun khuliqa min nutfatin amshajin. Kaga kenan amshaji ne, sai an haɗa na namiji da na mace wuri guda. To shine ma'ana a nan, ruwan na mace da ruwan namiji su za su haɗuwa, sannan a halicci mutum daga waɗannan ruwan. A'amash yakan ce idan ruwan mace da ruwan namiji suka gamu wajen halitta, ƙasa da jiyoji, Allah zai halicce shi da ruwan namiji, ruwa na namiji. Jini da tsokan nama da ruwan mace za a halitta su. Shi yasa galiban mutum ya hali na ɗabi'a, za ka iske mutum ya ɗauka halin uwa bisa ga na uba. Har masu karin magana na cewa nono alƙalin ɗa.
Yawwa. Kuma daga nan ne ake samun kama. Wani lokaci wani zai ƙwace ma wani wajen halittar ɗabi'a ko kuma kama ta uba sai ta rinjaye ta uwa, wani lokaci ta uwa sai ta rinjaye ta uba. Malamai sukan fassara cewa a lokacin jima'in wanda ya fi samarin abin nan kawowa, to kamar sai ta bi shi, ko kuma wanda ya fi jin daɗin sosai sai kamar ta bi shi. Wallahu a'lam. Wannan duk daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mutum shi dibi. Don haka a cikin suratu Yasin ne ko Allah yake cewa awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Shin mutum ba shi dibi shi gani, mu mun ka halicce shi min nutfatin, daga digon ruwa, digon ruwa wannan na mani, sai gashi fa iza huwa khasimun, sai gashi yana jayayya da ya girma. Da ya girma yayi ilimi ko yayi ƙarfi ko yayi kuɗi, shikenan sai jayayya. Jayayyan ma ta wuce har ta kai kana jayayya da ubangijin da ya halicce shi. Me ya cikin ayar? Awal insan na khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa hasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalaqa. Sai ta buga misalai gare mu, amma ya mance da halittar shi kansa, ya mance da wanda an ka halicce shi, amma sai shi ta buga ma Allah misalai. To idan an ce kaza za a yi kaza, idan an ce an mutu ana tashi, me yi kaza, idan aka shiga aljanna aka ce wanda ya yi ibada a bashi mata 70, an tauye hakkin mata ke, duk irin waɗannan maganganu haka masu ‘yan boko ke faɗi ko? Ya manci halittarsa. Wadda raba lana masalan wa nasiya khalaq. Ya mance, amma ta buga ma Allah misalai. Don haka halittar mutum, mutum shi dibi shi a kansa. Wa hi anfusikum afala tubsirun. Kan kuma idan ka tsaya kai nazari ya ishe kan imani. Ka dibi idanunka yadda Allah ya masu, ka dibi hanci, ka dibi baki, ka dibi kunne, ka dibi ji, komai gashi nan cikin ni'imar Ubangiji ya yi ma. Ko da ka ci abinci ka bambanta wannan mai zaƙi, wannan mai yami, wannan mai ɗaci, ai hikima ce. Akwai halittun da ba su bambanta wannan. Kai ma yanzu wani ciwo ya same ka kwakwalwarka, wannan foshin ɗin na ɗanɗano ya lalace, sai ka ba ka gane komai. Da ka sha zuma da ka ci laka duk ɗai ba bambanci, saboda wannan foshin ɗin ya lalace. Ga ilimi cikin kanka, ina shi ke tsayuwa? A cikin zuciya. Don haka ka gyara zuciyarka, ka yi tunani mai kyau. Don haka a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, ala inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A cikin jikin mutum akwai wata tsoka, idan tsokar ta gyaru to jiki ya gyaru gaba ɗaya, mutum ya gyaru gaba ɗaya. Idan ta ɓaci, mutum ya ɓaci gaba ɗaya. Ala wahiyal qalb, ita ce zuciya. Kuma daga baya aka gane duk abin da Allah zai fara halitta a cikin ɗan adam ce zuciya. In ɗigon mani a cikin mahaifa ya kwan 40, sannan za a fara halitta. To abin za a fara halitta zuciya. Daga zuciyar nan dukkan sauran a jikin mutum zai hito. Wannan baka ganewa sai idan kana ta'ammuli da masu aikin harkar asibiti. Idan cikin mace ya faɗi yana ɗan ƙarami, ya kwan 40 ko wata guda ko wata 2, za ka ga ɗan halittar ba ta wuce girman harcen nan ba. Amma idan ka kula sosai ƙarƙashin abin nan na dubi, za ka ga duk halittar ta kammala, ga idanu, ga kunnuwa.
As-sara'ir jam'i ne, ay ma yasirru fil qulub, abin da yake koye a cikin zukata na aqaid wa niyyat, a da kudurta da niyoyinka. Saboda duk ayyukan da kake yi, innamal a'malu binniyat. Duk aikin na zahiri ba shine manufa ba, ba shine abin kula ba. Abin kula niyoyi. To wa ke iya gane niyya a duniya? Wa ke ba ka iya gane sai Allah. Don haka aka ambaci wannan yini yawma tubla sara'ir, sadda za a bayyana asirrai ɗan adam. Kowane mutum a bashi littafin sai ya karanta. Wannan ya ce ranar alkiyama. Malamai na cewa ana nufin nan ardul a'mal da nashar suhuf, a gitta ma mutane ayyukansu sun ka aikata duniya, sannan a ba su takardunsu na tsira kuma na halaka. Amin. A wannan rana ta yau mutum sara'ir, mutane sun bambanta, mabambanta juna ne. Mutane mabambantan juna ne. Wani a wajen hisabinsa za a yi mashi munaƙasha ga hisabi, shine za a bi diddiginsa har a kama shi da laihi. Shi yasa hadisin Aisha ta ce man nuƙisha halaka. Ga wasu riwayoyi man nuƙisha uzziba. Duk wanda an kawa munaƙasha, critics, a bincike ka abin na ko binciken kwakwaf, to za a kama shi da laihi kuma za a mishi azaba. Wannan shine ɓangare na farko na yau mutubular sara'ir. Allah ka tsare mu da wannan. Sannan ɓangare na biyu, akwai masalih, waɗanda za a wa rangwame cikin rahama Allah da jinƙansa, zai wa wasu rangwame. Idan aka yi arduɗin aikin mutum a gabansa, sai Allah ya kusantar da shi kusantarsuwa ta dace da shi. Allah ya sai da wannan take, sai ya gwada mai ce, Isa, kaga ayyukan ka miyagu da yawa. Ce, Allah, na gani, ina tuba ya Ubangiji, na san na yi laifi, ba mutumin ƙwarai nake bai. Allah ce, ai ko duniya na ruha ma asiri ba wanda ya sani. Ya ce, to ko nan ma na ruha ma, wuce, shikenan. Sai ya shirya aljanna. Asirinsa ya ruhu duniya kuma asirinsa ya ruhu lahira. Shi yau mutubula sara'ir bar shahe shi ba. Allah ya ruhi asirinmu da duniya da lahira. Sannan akwai waɗanda za a sanya aljanna bi gairi hisabin. To nan mun ka hiso mu. Yawwa, su ko arɗin ba a yi, kahin ma a yi hisabi sun shiga aljanna. Su ba a ko azali tafansu a kire su a tambaye su. Tun tashin harko su sun shige wasu aljanna. Sannan akwai waɗanda su kuma za a wurgawa wuta bai gaire hisabin, ko hisabi babu su kuma. To wannan yau mutu sara'ir, haka mutane suke a wannan ranar, ya tafawa tuna. Wani za a mai munakasha sai an kumyata shi, sannan kuma a sanya shi wuta, sai ya kumyata sannan a sanya shi wuta. Wani ba a kumyata shi kuma a yahe mishi, shi ne na biyu kenan. Wani ya shiga aljanna babu ko hisabi, wani ya shiga wuta ba a ko hisabin kuma ba a gitta ma aikin ma, wal iyazu billah. Dan na su ne sun kahi muni. Allah ka tsare mu. Hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu arda a cikin Bukhari da Muslim yana cewa yurfa'u li kulli ghadirin liwa'an, kowane mayaudari ranar alkiyama za a kafa tuta inda yake tsaye. Mayaudari, kaga su waɗannan suna cikin waɗanda za a wa abin nan yau mutubula sara'i za ta kumyata su. Wanda ya kafa ta yaudara ya assasa ta ta addini ko ta mu'amala, to ranar alkiyama za a kafa tuta, tutai wannan yaudarat, sai a ce hazihi ghadaratu fulan Ibnu fulan, Wannan ita ce zambar wane ɗan wane. Duk wanda ya aiki da irin wannan zamba tashi, ku taho ga shugabanku yana tsaye, an kawo mai tuta. Duk mayaudara irin wannan yaudarat sai su taho a wajensa. Wanda ya assasa kisan mutane, ga tuta ta nan, duk wanda ya kashe wani don duniya ya bi shi. Wanda ya tauye ma'auni, wanda ya assasa tauye ma'auni, ga tuta ta nan an kafa mai ta muɗaffifina. Duk mai tauye ma'auni ya bi shi. Duk wanda ka kwacin mulki da ƙarfi da yaji ko ta a'a, kowa ka mutuwa shi mutu shi da samu, an kafa mai tuta. ‘Yan kazagi ne su bi shi zuwa wuta. Duk wanda yana cikin yau mutubular sara'ir. Don haka nan kada ka yi yaudara, kada ka shiga, kada ka taimaki mayaudari. Wala takun lil kha'inina khasima. Ko dan uwanka ne ko waye an mayaudari, to kada ka taimake shi. Don in ka taimake shi, to za ka zama a ƙarƙashin tuta ta ranar alkiyama, kuma kuna cikin wanda yau mutubular sara'ir za ta bayyana. A gane ka ɗauke da tuta kana bai da mayaudarin da ya asasa wannan yaudarat. Allah ya ce famalahu, shi wannan wanda za a tona asirinsa ranar alkiyama, famalahu min quwwatin wala nasirin, ba shi da wani ƙarfi ranar alkiyama wanda zai tunkuɗe kada a tona mishi asiri. Ikirma ya ce ana nufin wannan su ne shugabanni, ha'ula ilmuluk, masu mulki a nan duniya. To ma lahum yawmal qiyamati min quwwatin, ranar alkiyama ba su da wani ƙarfi, domin a nan mai iko yana iya sa a yi abu tilas, ko ana so ko ba a so. Yana iya yaudara, ya yaudari mutane tilas, suna kallo ba da za su yi, don ba su da ƙarfin ƙwato hakkinsu, ba su da ƙarfin abin nan kai ƙara wurin wani. To don haka duk wanda ke yaudarar mutane ga mulki, kowane irin mulki ne, ko da mulkin masallaci ne, ba iyaka nan ba, don kana liman ka yaudari mutane, ko don kana kwamitin chairman kwamitin masallaci ka yaudari mutane, ko kana hakimi shiya, ko kana monita a cikin aji a baka rabo ka raba biyu ka ɗauke rabi, duk abin da ka yi na yaudara, to wannan rana za ka gan shi baka da ƙarfin da tunkuɗe maka wannan abu. Wala nasirin, bai da masoyi wanda zai taimake ka. Duk yadda ake son mutum, ranar alkiyama ba shi ma komai. Mun karanta yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Wata aya ta ce fasallatihi allati tu'wi. Hatta da jama'ar garin su ko jama'ar gidansu ko abin nan kabilar su ba su iya taimakon sa. Don haka shi Sufyan Sauri ya ce quwwa al'ashira, dangi, domin dangi ba su yarda a taɓa ɗan uwansu, za su taru. To ranar alkiyama dangi ba su iya taimakon danginsu. Don haka wannan yini yau mutubular sara'ir, to yini ne na fitina, yini na musiba. Kowane mu ya yi ƙoƙari kada ya abin da za a turke shi ranar alkiyama tsuru-tsuru bai da abin da za a ce. Allah ya kare mu. To ci gaba, wasu sama'i za ta raji.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
To ƙarshen sura sai Ubangiji ya kuma rantsuwa. Waccan rantsuwar da an kai wasa ma'i wa tsari nuna don Allah rantsuwa cewa ne in kullu nafsin lama alaiha hafiz. To wannan sai Allah ya ce wasa ma, ina rantsuwa da sama, zatar raji, ma'abuciyan kwankomawa. Malamai na cewa arraji ana nuhin sama tana kwankomar da ruwa na sauka a cikinta. Shi yasa wasu malamai suka fassara arraji nan madar ruwa, domin ruwa sukan zo su ɗauke su dawo, su ɗauke su dawo, ko kuma shekara-shekara suke kwankomawa. Wato kenan almadar ba almadar, ina rantsuwa da sama ma'abuciyar ruwan sama, shekara-shekara ba a saɓawa. Wal ard, ina rantsuwa da ƙasa, za ta sada'i, ma'abuciya tsagewa, ita kuma za ta tsage abinci ya hito.
Wannan rantsuwa Allah ya ce innahu, haƙiƙa shi Qur'anin da ake karanta muku, laqaulun faslun, magana ce mai rarrabe gaskiya da ƙarya. Wanda ke son ya shiryu to ya koma bi alqur'ani. Wa ma huwa bil hazl, ba bananci ba ne, ba janci ba ne, ba wasa ba ne. Wa ma huwa bil hazl, ba bananci ba ne. Kada karanta Qur'ani don kawai ka ji kamar an yi labari ya wuce, tafakkuhan, kamar da malam a wannan Abubakar Gumi ke cewa wasu sun ɗauki alƙur'ani karatu ne tafakkuhan ne, in ana fassara ma sai kamar ana labarin mutanen dore ne. Ya ayyuhal kuffar, ya ku kahiran Makka, to kahiran Sokoto fa su ku da kahiran Makka da kahiran Sokoto da kahiran da duk Qur'ani ya ambata. Wala lil mudaffifina da zamanin Annabi da na dai yanzu duk ɗaya ne. Ba a keɓance Qur'ani, in ka keɓance shi hakan ya zama hazl kenan, ya zama bananci, a baka labari kurun shi kenan ka tashi. Wanda ya aiki da waɗancan haka zai aiki da kai, haka zai aiki da na gobe da na jibi na har abada. Wa ma huwa bil hazl la qawlun fasl, mai rarrabe gaskiya da ƙarya ne. Amma mutane ko kuma kafirai ko wanda ba son gaskiya, innahum yakiduna kaidan, su kullum suna makirci kan a gane Qur'anin nan, kullum cikin makirci suke, wato kada a gane Qur'ani maganar Allah ne. Shi kuma Allah ya ce wa akidu kaidan, ni kuma ina nau makirci irin nau. Gane ku? Fama hilal kafirina, kawa kafirai abin nan meme, yi musu meme, yi musu jinkiri. Kun gane ku? Fama hilal kafirina, kawa kafirai jinkiri, amhilhum ruwaidan, jinkiri kaɗan kaɗan za mu kama su. Akwai wasu sifofi da Allah ambata a cikin Qur'ani, wannan na ɗaya daga cikinsu, kaidu, mukan fasara mu ce makirci. Akwai makar, shi ma haka. Sannan akwai al-istihza, akwai sikhiriya, akwai nisyan, akwai khida. Duk cikin ayoyi da yawa sun zo. Kamar makarullah, Allah yana cewa wa makaru wa makarullahu wallahu khairul makirin, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Al-istihza, Allah yana cewa wallahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim. As-sikhriya, fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Suma akwai kaidu, mun karanta yanzu ga ta nan, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Akwai nisyan, nasullaha fa nasiyahum. To duk waɗannan sifofin da aka ambata ba sifofi ne na Ubangiji ba na zati. Mun gane ko? A'a, tunsabu ilallahi jalla wa ala, ana jingina su ga Allah min babil muqabala wal jaza, bisa ga mayar da martani, shine muqabala, mayar da martani. Su sun ka fara, Allah ya sakanka musu da ita. Amma a wajen ɗan adam, istihza'i da kaidu da makaru dukkan su mazmumun ne, amma a wurin Ubangiji adalci ne, fahiya adlun min Allah, domin ya saka kama da irin abin da ka yi. Waje za'u sayyi'atun sayyi'atun mithluha. Don haka idan Allah ya ce yastahzi'u bihim, yana izgili da su, ya mai san musu da izgilin ne da suka yi. Nan wa akidu kaidan, makirci suka yi, innahum yakiduna kaidan, suna makirci, sai Allah mai san musu sakamakon su na makirci, ya ce ni ma wa akidu kaidan. Allah baya makirci. Duk abin da an makirci, wata dubara ta ɓoye haka kama abin da ke son kama ba a sani ba. Allah bai yin wannan don bai tsoron kowa. Amma idan ka yi, zai yi mawa da ka yi. Mun gane? To irin waɗannan duka cikin Ƙur'ani akwai su, kuma malaman aƙida sun yi bayanin su a cikin littafansu da yawa. Ba lokaci, kuma lokaci ma ya ƙare, babu saura, bin nan ta cika. A bisa ga yadda muka yi alkawali, a yau 27 ga watan Ramadan, kuma a yau za mu rufe tafsirin Alkur'ani, sai shekara ta tafi idan muna da rayuwa, in Allah samun gani. Idan kuma mun mutu, Allah ya gafarta muna kuma ya tayar da wasu masu yi. Da haka muna kira ga 'yan uwa na kusa da na nesa cewa duk abin da muka faɗa a cikin tafsir tun daga farko har zuwa yau, Muna fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa kuma ya sanya ku a cikin wannan ladar. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ko son rai, to muna fatar Allah ya shahe shi a cikin tunaninku. Kuma mu mun faɗa ba da gangan ba, sai dai talalabiya wadda yake wani mutum bai tsira da gare ta. Don haka kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka kama malamanmu da alkhairi. Farfesa Mansur yana wajen umra, Allah ya karɓi addu'o'in da za su yi kuma ya mai da su lafiya, su iske mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Musibin da muke a cikinsu na tashin hankali, tsadar rayuwa, Allah ya mana sauƙi. Damana Allah ba mai albarka, ya sauƙaƙe mana ƙumcin rayuwa. Sauran al'umma masu bukatu duka Allah ya sani, Allah ya biya buƙatar kowa. Allah ya san bukatun duk mai buƙata, ba sai mun wa Allah kwatamci ba, amma ya sani. Don haka na Allah muna roƙonka da sifofinka da sunayenka, muna tawassuli da su, Allah ka biya mana bukatunmu duka. Samarin da ke wannan masallaci sun cika, Allah ka hi mu sanin buƙata kowane ɗaya daga cikinsu. Ubangiji, cikin rahamarka da jinƙanka, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka san bukatun waɗannan bayi naka da sun ka keɓance suna ibada don ka. Allah ka karɓi ibadarsu, kuma Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka gafarta mu uwayenmu da kakanninmu da malamanmu duka. Allah, shugabanninmu na addini da shugabanni na siyasa, Allah ka yi riko da hannuwansu, ka aza su ga abin da zama alkhairi ga ƙasa da gare mu duka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai baɗi. Sai baɗi. Ba ku kawo kuɗin bare ba.